هذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV.
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda yake shi kadai bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma bai da abokin tarayya, wanda kowa da komai a wurinsa yake buƙatar komai da komai a kowane lokaci, amma shi bai da buƙatar komai da komai a wurin kowa a kowane lokaci, tabaraka wa ta'ala zul jalali wal ikram.
Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Alhamdulillah, muna wa Shehu barka da zuwa daga tafiya da ya dawo. Za mu karatun yanzu za mu tafi da shi saboda abin yana shiga cikin wani gare ya zama bayanin baitukan daban yake tafiya, bayanin baitocin fassararsu kuma daban yake tafiya, saboda masu sauraro su samu sauƙin fahimtar karatun da kyau. Za mu bi shi a karanci haka mu fassara, ya so daga baya sai mu dawo kuma wannan sai mu yi shi daban.
صلاة الله ثم سلامه
صلاة تركينا إلى الذكر
والحب عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة تركينا إلى الذكر
والحب. بليت بحب المصطفى الكتمي أحمدا
الكون والأفلاك فرعا
وماتيدا أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى
بليت بنيران السياق
أحمدا ألقت به والناس في سنة الكرى منه الدار إذ كنت مفردا وزهمت في هذا الزمان وإنني
في قراءة ممن يروم
حمدا ولكنني جليت قبل سباقه تبريز القرون أمدا ولملا وإز العبد إز مالكي من زن الله على يا رسول الله ورفاسي كاياتي من زن الله فهاجي وهاج المؤمنين هلتو سهرم سرمدا زمانيا دلق الواد غير مقدر أبدو دائما كما دا أقاد سابوها عند أفضل مرسلين
ومن برسول الله لم يخشى
من ذن الله تولى رسول الله أمري فلم يزال
سائدني داري فصرت
مجدا وإن أتينا المصطفى عين كيمياء
فقد صار
أزبا ما أملت أولا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ko kuma la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ko kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko kuma bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu.
حرف الباء.
Shi ce harafin farko, harafin da aka kaji kowa daga shi.
بليت
Shi ce an jarabce ni, kaga tun kamun ai kowa kenan.
بحب المصطفى.
Da soyayyar abin zaɓin Allah.
الختم.
Cikamakin annabawa.
أحمد.
Mafi godiyar halitta Allah baki ɗaya wurin Allah.
أبي الكون.
Wato ma'anan Ahmadu wanda ya fi kowa gode wa Allah, Muhammadu kuma wanda kowa dole ya gode mai hadduwa su, shine Muhammadu abin yabo sama da ƙasa. Har waɗanda kake gani ba musulmai ba suna gode wa annabi ta inda ba su zata ba. Shi kuma Ahmadu wanda yake gode wa Allah godiyar da mala'iku ma ba za su iya ba, shine Ahmadu. Muhammadu kuma wanda kowa yake gode mai.
أبي الكون.
Shi wace in baka san shi ba shine baban kasantattu, al-awalimul hissiyyati wal ma'nawiyyati, az-zahiratu wal batinati.
والأخلاق.
Kuma shine baban dukkan ɗabi'un nan da muka yi magana kwanaki guda 300 cip cip cip.
فرعا ومعتدا.
Reshe da asali, zahiri da baɗini kenan.
هواه.
Shi ya ce soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama
أتاني.
ta zai ke mini, ta zo mini, ta same ni.
قبل أن أعرف الهوى.
Tun kafin in san son zuciya. Hawa na farko soyayya, hawa na biyu son zuciya. Son zuciya shi ke ɓadda kowa. Kaga izan ashe Shehu har yi rayuwa har ya koma ga Allah bai taɓa yin wani abu na son zuciya ba ko so ɗaya, ko da kiftar ido. Saboda san annabi ya riga ya same tun bai san me san zuciya ba. So duk abin da Shehu yayi min indillahi ne kurum. La yantiqu anil hawa, wurasa ce muhammadiyya. Tsaba karewar da yayi cikin annabi sai ya zama bai yin motsi sai da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ma'ana hawahu soyayya annabi atani ta zo mini qabla an arifa hawa, tun kafin in san me san zuciya.
صليت.
Na ƙone.
بنيران اشتياق أحمد.
Da wutar ƙaunata ga annabi Muhammadu, annabi Ahmadu. Wutar ƙaunata ga annabi Ahmadu ta ƙona ni, ta mai da ni yanda ka ganni.
ألقت به.
Na rataye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والناس.
Tun lokacin mutane, kakka ɗauka mutane haka fa irin mu wanda suke bugan ƙirji su ce su ma masoya annabi ne. Ka san Shehu in ya ji an ce wannan hadimin annabi ne ko wannan masoyin annabi ne, ko me Shehu yake siya wai wai ya kalle. Eh, to saboda haka wannan su waɗanda suke jin suna ƙauna annabi su ɗin
في سنة الكراه.
A wannan lokaci duk suna cikin magagin bacci cikin hadratul adam. Lokacin ba a yi su ba kenan, ba yi bacci irin wannan ba. Suna cikin dama ai an sani ai al'arwahu junudun mujannada, ba haka annabi ce ba. To rayukan duk suna nan. To lokacin babu wanda ya san meye shi, ba a yi shi ba. Shehu ya ce ni an yi ni kuma na san ko ni waye, ina sane da kaina. To tun a wannan lokacin na rataye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin duk mai tunanin yana ƙauna annabi yana cikin magagin bacci cikin halar rashi.
تمتعت.
An ji yadda ni daɗi ko kuma na ji daɗi.
منه.
Daga halarar manzon Allah.
الدهر.
Shekaru miliyoyi masu yawa, shine addara, miliyoyin shekaru ina tare da annabi, ina jin daɗi tare da shi.
إذ كنت مفردا.
A wannan lokaci, iz a wannan lokaci kuntu na kasance mufrada, abin kaɗaitawa, ni kaɗai ne kurum daga ni sai shi.
وزوهمت.
To kuma yanzu gashi mazaje sun matse ni.
في هذا الزمان.
A cikin wannan zamani kowa ya taso shi ma yana son annabi, masu mandiri ga su nan da yawa, masu madahu ga su nan da yawa, masu wane ne ga su nan, kowa ya taso shi ma yana son annabi, banda waɗancan manya-manyan wanda kowannen su yake cewa ma shi ba kamar shi a wurin ƙauna annabi. Sai ya ce to ikon Allah, wa zuhimtu fi haza zamani, wa zuhimtu gashi yanzu mazaje sun matse ni fi haza zamani, a cikin wannan zamanin.
وإنني.
Shi ya ce amma kaka ɗauka ba na ƙyale su ba, inna ni ka sani cewa ni
لفي جيرة.
wallahi ina cikin tsananin kishi.
ممن يروم محمدا.
Ga wanda yake so ya sadu ko ga wanda yake so ya samu annabi Muhammad ko kuma ga wanda yake so ya zama annabi Muhammad. Wato soyayya iri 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 ce. Akwai wanda shi soyayyarsa da annabi ya dinga ganin shi a mafarki. Akwai wanda shi kuma a shi bai damu ba ko ya gan shi ko kare gan shi, kawai kullum ya ji annabi a zuciyar shi ta kuka, ya ta jin daɗi. Akwai wanda shi kuma ya ta jin sunan annabi. Irin waɗanda na gaya, wato muka yi magana cewa in suka kai wannan fagen komai suka ji Kowace irin waƙa ce, ko mun lalacewa waƙar daɗi suke ji, sai su ta kuka, za su yi ta jin. In mutum ya kai wannan yanayin, komai ya ji, ko mun lalacewa abin, sai ya dangana abin ga annabi kawai. Duk yaban duniya sai ya ji annabi ake yabo. In dai aka yi ma wani kirari, to sai danganta kirarin ga annabi, ba zai taɓa tunanin wani wani ba ne, saboda me? Babu wanda yake da wani abu ai. To da an yabi wani sarki ko wani attajiri ko wani malami, sai kawai mutum ya ji annabi aka yi ba. To wani kuma shi ba wannan ba, shi so ke ga jikokin annabi yi musu hadiya ya ji daɗi. To wani shi kuma buƙatar shi ya ga annabi a mafarki. Wani shi kuma a'a, ba ya ga annabi a mafarki bai riƙa jin magana annabi ko da ba zai gan shi. Dan akwai waɗanda suke jin maganan annabi ba sa ganin shi, akwai wanda suke ganin annabi ba sa jin maganan shi. Dan sallallahu alaihi wasallam yanda masu ganin suka ce, sun ce in ya fara ba zai zo gaba ɗaya ba ne, ba zai zo ka gan shi ya magana da kai ba ne. Farko sai ka fara jin kamshin shi tuku, sai ka daɗe kana jin kamshin, wannan kamshin zai natsar da zuciyarka. Sannan a kai ga ka fara jin motsi, alama kamar ya shige haka, har zuciyarka ta natsu, sannan sai ka gan shi. To daga nan zai yi murmushi yadda suka ce, daga nan sai kuma haka kai ga yi ma magana. To in ka ji wali ya ce na ga annabi ya zanta da ni har ya bani kaza, to kudubi ne. Kamar shehunan ɗariƙa kenan wanda suke ganin annabi su gan shi ya ɗauki abu ya ba su, wannan manya kenan. To su ma masu ganin hawa hawa ne. Akwai waɗanda su kuma in sun girma sosai sukan ga annabi sallallahu alaihi wasallama da rigar da ya halwa cikin kogon Hira. Akwai waɗanda suke ganin annabi sallallahu alaihi wasallam da rigar da ya angwancin aurensa da sai da Khadija. Akwai waɗanda suke ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rigar da isaran da aka yi wa babban ƴarsa sai da Fadima aure. Akwai waɗanda suke ganin manzo Allah da rigar da ya yaƙin Badar. Akwai wanda suke ganin shi da rigar da ya Uhudu. Akwai wanda suke ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rigar da ya Isra'i, gwargwadon makaminka. Akwai wanda suke ganin manzo Allah, manyan su ne suke ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rigar da ya Isra'i da ita wacce yawa annabawa sallah. Duk wanda ya ga annabi da rigar da yawa annabawa sallah, la budda ya zama shugaban halitta a zamanin shi. To daga nan makamin waliyai gaba ɗaya tiki sai makamin Shehu Tijjani. Shi ne wanda ya ga annabi da rigar da ya ga Allah. Rigar da annabi ya ga Allah da ita, to annabi Shehu Tijjani ya gan shi da ita. Shehu Ibrahim ya gan shi da ita. Radiyallahu. Dama na ce in ka na ce Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim nake nufi. In ka ji na ce Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani nake nufi. La farqa bainahuma indi. To saboda haka haka abin yake ta tafiya har Shehu ya ce to yanzu ikon Allah gashi mazaje kuma sun matse ni a cikin wannan zamanin, kowannensu ya gano wai shi ma annabi yake so.
Walakinnani,
Amma baka sani bayan ina kishi ba ne irin kishin mu na al'ada na mutane, kakka ɗauka wai ko ina gani za su dan samu wani abu ne ko su fi ni ko wani abu. A'a, abin da ya sa alaƙa ta da annabi ta yi girma, ko ɗan yaya ka faɗe shi ko yaya ka raɓe sai na ji wani abu a zuciyata. Amma ba haka ba, babu wani abu da walakin na ni sai dai su sani cewa ni na riga na ɗaukaka, na riga na zama kudubi fardi jami'i shehil islam sahibul faidati lokacin annabi Adam yana tsakanin ruwa da yimbu.
jallaitu,
Wannan mutum ya ji wannan zai ɗauka kamar ana faɗin wani ifshahu sirri ne ko wani, ba komai a wannan magana. Wannan magana ne wanda yake ingantaccen magana. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da Aliyu tin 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 muna tare ba, tintini har aka yi Adamu, har muka shiga tsatsan Adamu, muka fita cikin Hawwa, muka fita cikin Shisu, muka dinga fita, muka dinga fita, sai da muka zo kan ainihin Sayyidina Abdul Muttalib, sannan ni ne jikin Abdullahi, shi kuma jikin Abu Talib. To me dalilin yin wannan magana? Saboda haka akwai maganganu da wanda yake ba wani abu ba ne. Shi Allah yana da abubuwa wanda yake shi bincike cikinsu da kuma jayayya ba bai da wani fa'ida. Allah yana da iko akan komai. Annabi Adam ba shi ba ne farkon halitta, kar mutum ya ɗauka shi ne farkon abin da Allah ya halitta.
Allah ya yi halitta kamin yi annabi Adam. Annabi Adam shine ƙarshen halitta, daga shi sai bishiyar dabino. Sannan aka yi ardul haqiqati, wannan duniyar wacce kowane mutum anan akwai shi a can. Wata duniya wacce take recording duk abin da ake anan. Shi yasa ranar alkiyama ba mutumin da zai wa Allah ƙarya. Duk abin da kake an rubuta an ɗauka. Yanda Malam Ibrahim yake recording ɗin nan, ana recording komai da muke anan a wannan ardul haqiqati. Akwai irin ka, kowa ne akwai irin shi a can.
قبل سباقهم.
Shi ce walakin na ni sai dai cewa ni jallaitu na riga na ɗaukaka qabla sibaqim, tun kamun tasowarsu, tun kamun a yi su har su taso har su rayu har su san menene abin so har su fuskanci annabi. Ni na riga na girmama, na riga na ɗaukaka.
وقد نلت
Hakika na samu
تبريز القرون
tserewa dukkan tsare kuna a cikin halara Muhammadiyya zuwa ga annabi Ahmadu.
لأحمد.
Ya Allah, su duk fafutukansu ma cikin halara Muhammadiyya suke. Ni kuwa na riga na sadu da Ahmadiyya ma tun kamun a yi su. To yaushe aka ƙarar da Muhammadiyya? Kana ji fa muka faɗi cewa daga cikin kakannin Shehu Tijjani Saidi Muhammad ya karɓi ilimi 72 daga cikin halara Muhammadiyya, amma bai iya buɗe idansa kar ya haɗa ido da wani. Duk wanda ya haɗa ido da shi in ya rabu da shi minti guda zai mutu. Haka ilimin halarar Muhammadiyya yake. In mutum ya karɓi ilimi 72 daga cikin halara Muhammadiyya ba shi ba fita. Irin wannan ne sai ulama zahiri da sauran mutane su ta zagi, ai bai fita sallah, bai zuwa jam'i, bai zuwa kaza. Shi kuma yana cikin wani lalura wanda babu dama ya fita, yana cikin wani hali. To in ya buɗe ido don ran da suka haɗa ido da wani, to ko wancan ya gani, saboda ka ba damar rabuwa. In ko aka rabu minti guda zai mutu. To saboda haka shine kakan Shehu Tijjani ke rufe ido irin wannan. To Shehu ya ce na gama da dukkan iliman da ke cikin halara Muhammadiyya, na shiga cikin Ahmadiyya. Ahmadiyya ko tana da girma, tana da maganganu masu zurfi a ciki. Shehu ya ce na je nan ma. Jallaitu qabla sibaqin wa qanniltu tabriz al-quruni li ahmada, zuwa ga Ahmadiyya kenan.
ولملا.
To wai dan me ma bazan zama haka ba? In ma ina faɗin wannan kana mamaki, wai dan me bazan zama haka ba?
وعز العبد
Ka manta cewa girman bawa yana samu ne da girman mai gidansa.
عز ملكه.
Yanzu bawan sarki zai kama da bawan talaka? Irin abincin da bawan sarki ke ci, bawan talaka ma irin shi ke ci. To saboda haka ni bawan annabi ne, ni hadimin annabi ne, shi yasa dole ne ma in faɗi haka. Tun annabi yana cikin can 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 cikin halar gaibi, ni ne hadimin shi a wurin. Shi yasa na ce maka yana nan tun kamun, tun Adam yana tsakanin ruwa da yimbu. In ka ce baka yadda ba, to baka yadda da annabi yana nan ba. Shehu ya faɗi tun sanda Allah ya ce fa ahabbtu na faru, tun daga fa ahabbtu na faru. To in ko haka ne kaga ba magana.
الكون.
Shehu ya ce alkaunu halittan Allah baki ɗayanta, tun daga sama har ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa,
فطوع يميني
suna ƙarƙashin ikona ne.
عبدا.
A matsayina na hamilul ismil azimil azamil kabir al akbar al makzun al masuni, shine abdan, a matsayina na madaukin ismi
مسودا.
abin shugabantarwa cikin halitta. Abdu ne idan ya fuskance mu, in ya fuskance mu sayyidu, in ya fuskanci annabi abdu, idan annabi ya fuskanci Allah abdu, in ya fuskance mu sayyidu. Shine.
ألا.
Ala ka sani, kowa ya shiru, kowa ya saurara, khalifan Allah zai magana da ma'aikin Allah.
يا رسول الله.
Shau ya ce ya ma'aikin Allah,
وارفع شكايتي
ka ɗaukaka kukana.
إليك.
Ba wani wuri za ka kai ba, wurin kanka za ka kai. Ifadatuka minka ilaika ne ai. To saboda haka warfa shikayati ilaika, ka ɗaukaka kukana zuwa gare ka.
وحالي.
Halin da nake ciki ba sai na gaya maka ba.
ما ترى العبد.
Shine dai wannan da kake gani, matara shine wannan wahali, halin da nake ciki matara shine wannan da kake gani, al'abda ina matsayin bawanka.
سودا.
Shugabantar da ni kan duk wanda ba kai ba.
Eh, ka san halin duk da nake ciki, ni ba kowa ba ne, bawanka ne, amma duk wanda ba kai ba mai da ni shugaban shi. Kuma an yi haka.
Fahaji.
Shi ya ce bukace bukace na.
Wa hajal muslimina.
Da bukatun dukkan musulmin duniya, mabiyana da waɗanda ba mabiyana ba.
Ahaltuhu.
Dukkan su na ɗora su, na miƙo su.
Alayka.
A kanka.
Fatibtu nafsa.
Ya Rasulullahi, da na ga ka karɓa sai na ji zuciyata ta yi daɗi. Sai na ji zuciyata ta yi daɗi da ka yadda ka karɓi dukkan damuwan musulmin duniya baki ɗaya, kuma ka ce mun za ka share mun hawaye, sai na ji zuciyata ta yi daɗi.
Hurran.
Wato abin da na fahimta a cikin karɓan wannan buƙata da na yi, hurran, wato ka mai da ni ‘yantacce, ka ‘yanta ni.
Musarmada.
‘Yantaccen kuma na har abada. Ka san duk mutumin da bai sami ‘yanci ba to yana cikin wahala. Mutum da bai sami ‘yanci ba tun a duniya, to ranar alkiyama ma in bai hankali ba bawa zai tashi, in ko ya tashi bawa da wuya bai je wuta ba. Ana so mutum ya kwance duk da baibayi da tarnaki da talala da takunkumi, duk mutum ya rabu da su a duniya. Akwai shedan, akwai nafsu, akwai hawa, akwai duniya, su suke dabaibaye mutum. To idan mutum da ya ƙoƙari ya haɗa shaushau ya kwakwance shi daga wannan dabaibayi da talala da takunkumi ba, to shikenan sai tashi ranar alkiyama hannayensa a daddaure, ƙafafuwansa a daddaure, bakinsa kuma gashi an sa masa takunkumi, kaga ba magana kenan. Amma wanda bai da wannan, to shikenan sai kaga buƙata ta biya. Bayan Allah suna faɗi cewa wani ya yi ru'ya alkiyama ta tashi, su Imam Malik sun tashi gaban Allah da Imam Shafi da Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad bin Hanbal. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ya ce ku kasa min addini? Addinin da annabi na ya zo da shi kun kasama shi, kai ana bin ka ana cewa malikiya, kai kuma hanbaliya, kai shafi'iya, kai Hanafiya, wa ya sa ku? Sai duk suka yi shiru. Da suka yi shiru, Allah ce magana nake, kowa ya shiru, suka yi shiru. Allah ya ƙara magana nake, sai al-Imam Ahmadu sai ya ce, ya Ubangiji, kai ne ka ce ranar alkiyama ba wanda ya isa ya magana sai wanda ka mai izini. Abin da ya sa muka yi shiru ba wai ba mu da hujja ba ne, baka ce ni magana ba ne. Sai Allah ya ce to kai yi magana. Sai Allah ta sai shi al-Imam Ahmad sai ya ce to ya Ubangiji, ka ce mun raba maka addini. Allah ya ce ƙwarai. Ya ce ya Ubangiji, wa ne shaida? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akwai raqibu da atidu wanda na haɗa ku da su, duk abin da kuke suna rubutawa, su ne shaidu akan kun kasama addini na kun rarraba shi. Shikenan sai shi al-Imam Ahmad sai ya ce ya Ubangiji, kai ba ka gaya mana a Qur'ani lokacin da zaka yi mu cewa ma suka yi karkayi mu za mu yi banna a bayan ƙasa. To yanzu an kira su shaida, dama waɗanda tun kamun a yi mu sun faɗi mummunan shaida a kanmu, yanzu an kira su ai abin ba kyau. A nemo wani wasu shaidun ba waɗannan ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to abin da za a yi gabanku za su shaida a kanku, ai zan umarci hannayenku da ƙafafuwanku su yi magana. Sai Imam Ahmad ya ce ya Ubangiji, lokacin muna duniya suna magana? Allah ce ba sa magana. Ya ce to yanzu in sun yi magana gaya musu abin da za su faɗi za a yi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to kaga to duk abin wannan ni ne shaida. Sai ya ce ya Ubangiji, kai baka gaya mana adalci su bakka ne, alƙali kuma ya zama shaida. Sai Allah ya ce ku tafi aljanna da rahamata. To saboda haka ilimi yana da amfani ko a ina, sai yasa ba a gudun ilimi, ilimi kowane iri ana nema. Imam Al-Ghazali radiyallahu ta'ala ya ce kowane ilimi ka nema, ko da kana ganin zahirin ilimin banna ne, neme shi kai sai ka tsarkake shi. Ilimi bai taba zama kuskure ba, sai dai mai ilimin ya lalace. Amma ilimi kai ilimi wallahi ko na tsafi ne bai zama illa, sai dai in kai tsafin. In ka san shi da an yi wani kana ganin zaka ce wannan tsafi aka mai, wannan kaza ne, ka ga yanda za a yi. Saboda haka ilimi sifa ce ta Allah, Allah shine al'alimu, ka nemi ilimi kowane irin ilimi, kar ka kyamace shi. Idan ka kyamace ilimi shikenan sai ka zama ba kauye a zamaninka.
Sai ka zama ba ƙauye. Saboda ka nemi ilimi, abinda shi Ibrahim ya dinga yi kenan. Yanzu aikin da Sayyidi Hassan Cisse radiyallahu ta'ala anhu yake yi, in ba dan ilimin da shi ya ƙarfafa shi yayi ba, ya yiwu? To saboda haka lallai ilimi shine ba al-Imam Ahmad wannan ƙarfi a kiyama. Saboda haka haka al'amarin yake, a dage lallai, Allah ya taimake mu.
Zamaniya.
Shi wace zamani na
Talqul wajhi.
Mai sakakken fuska ne, zamani na ɗan gayu ne, wayayyen zamani ne ba.